San meye cin zarafi da ake wa mata da ƙananan yara, a wani lokutan ma har da maza? Shin kun san illolin cin zarafi? Kuma kun san nau'o'in cin zarafi wanda suke kala-kala? To na san yawanci masu kallon mu ba su sani ba. Kuma a yau insha Allah in kuka bi mu a sannu a hankali, yau maudu'in da za mu gabatar muku shine cin zarafi, wato gender based violence. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Halima Ben Umar, kuma in Allah da ni zan ja ragamar wannan shirin tare da 'yan uwana da muka saba, ga Aisha Jajeri, wato Maman Ahmad. Barka da dawowa, Maman Ahmad, kusan an sauka.
Gaskiya.
To, yau, to.
Na gode sosai, Anta Halima. Na gode, Anta A'i.
To sai an ta'i.
Na
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To sai kuma babban baƙonmu. Abin da ya sa muka ba dai baƙuwa ba ce ba kuma baƙuwar fuska ba ce, mu dai duk da sanayya. Wanda da ita za mu ja ragamar wannan shiri, saboda mun san ana cikin kwana 16 na yin wannan yaƙi akan cin zarafin mata. Malama Zinatu, barka da zuwa teburin mata yau, tun da ya kamata dama can ke 'yar mata a yau ce.
Barka ka dai.
Barka da zuwa. Sai na ganki da ɗan ko orange orange mayafi daga ciki.
Barka ka dai. Eh, kin san orange color shine kaman permanent color na wannan kwana 16 na gwagwarmaya akan cin zarafin mata da mata kenan, ko za a ce da ƙananan yara.
Eh, mata, ƙananan yara, ƙananan yara. To alhamdulillah, a cikin dai
To Malama Dinatu, barka da zuwa.
Barka da zuwa.
Barka ka dai. Yanzu nake ji ma kin sauka ashe.
Gaskiya.
Ta sauka, ta sauka,
Barka, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ɗayyaba.
Amin, na
ta sauka.
Allah ya raya mana baby.
gode sosai. Amin.
To kafin mu shiga cikin maudu'in namu, za mu duba da abin da ya zo mana daga jaridu. Mun riga mun san nan da kwanaki ko 'yan sati 2, 3, 4 haka za a shiga shagulgulan Christmas.
Gaskiya.
To muna so mu yi duba a kan irin fa'idojin da ike zuwa da shi, shirye-shirye da ake yi, kuma musamman mata.
Shirye-shirye.
Don yawanci dama shirye-shirye in sallah ce mata ne, in Christmas ne duk dai mu ake barwa aikin, kuma mun ɗauka.
Gaskiya.
Don we are multitasking, eh, we are multitasking, mun ɗauka kuma mun yadda kuma ba ma ƙorafi.
Duk wata hidima mata ne, gaskiya. Gaskiya.
Tabbas.
To a cikin abubuwan da ake yi dai akwai gyare-gyare, kamar da na shigo nake ce da Antino na ga an ɗan saka bishiyan nan wanda ake sa mata ado, a sa kayayyakin su wuta da wanda dai yake nuna cewa an shigo mood ɗin Christmas.
Christmas tree. Ƙyale-ƙyale dai. Christmas.
Ko bankuna ka je yanzu duk zaka ga an shigo mood.
To amma dole su ma dai su ba hankali saboda tattalin arziki.
Eh to ai za a yi hankali din, amma kuma ai sha'anin biki ne, biki ba ruwan biki, zaki ji ana ba kuɗi ba kuɗi.
Dole fa a ba hankali, Anta Halima.
Amma in biki ya zo na Christmas ko sallah sai ki ga kuɗin
Kaga duk kuɗin ya fiffito.
Kuɗin ya ta fitowa.
yana fitowa.
Wallahi yana fitowa.
Da gaske?
Eh.
Yi?
Musamman daga gun mata.
To
Eh.
Sai ki ga ana ba kuɗi, ba kuɗi, ba kuɗi.
To ai ba wani
a cikin abubuwan dai da ake
Amma
abu ne, ba wani abu ne kuɗin ba, Hajiya Halima.
yi a cikin
Tanadi ne.
tanadi ne.
Tanadi ne, an riga an yi ɗan dashi, an yi ɗan dabaru, an sai da wannan, an ɓoye wancan don a fita kunya.
An yi gaskiya don a fita kunya
Don shi yaro ba uba zai kuka ba, uwa zai kuka.
ƙwarai da gaske kuma
Saboda haka dole ko uwa ta
to kar dai a
yara.
zama
kashe duka masu shagulgulan Christmas, kar a kashe duka, a rage
Yi? To a cikin
a lallaɓa,
ragowa.
abebaɗan da yake akwai ba da kyauta ko?
kar a cin dare ɗaya.
Gaskiya.
Akwai ba da kyauta.
Kyaututtuka za ka ga ana yi.
Kyaututtuka, eh, akwai ziyarta
Akwai ziyartar maƙota, akwai bawa mabuƙata,
haka. Eh ƙwarai.
duka.
Da tallafi dai iri-iri daban-daban.
Akwai zuwa orphanage. Eh,
Saboda kin ga shi Christmas an yi mai wannan, an san duk abin da ya shafi kamar charity kenan.
eh haka.
Su donations, su kyaututtuka basically.
Eh, kyaututtuka.
Za ki ga yauwa a ziyarci gida, eh, haka dai duka.
Zuwa ƙauye, a taimaka mutanen ƙauye su ma.
Musamman ma gidan yara da gidan gajiyayyu
Gajiyayyu,
Kuma
To Allah ya
tabbas.
lokacin
sa a gama lafiya.
da gidan gyaran hali, da gidan
Christmas waƙoƙin nan da ake yi,
Waƙoƙin Christmas.
gyaran hali.
eh, wasu har suna Christmas chorus ko?
Eh, tabbas.
Eh, ana yin su
Za ka ga kamar su sing song service, Christmas carols, carols za ka ga da ana yi yawa a gani.
carol duka, eh, ana ta yi dama an shigo kuma dab da mood din zaki ga ana ta yanzu ma an riga an shiga mood din ai tun da yawanci an fara shi ce an riga an shiga, tun da duk wurare da yawa an kika je zaki ga alamun kwalliya.
Tabbas. An ma faffara gaskiya. An fara. An fara. Kwalliya Christmas.
Ga na Arewa 24 can su ma sun fara, duk da dai na ga kaman ba a gama ba, amma dai an fara. To sai kuma me kenan? Sai kuma harkan community, ana shiga cikin mutane a community,
Okay.
Ana wayar da kai ko?
ana involving community a wai dai duk a ranakun Christmas, shagulgulan Christmas.
Kayan abubuwan shagulgular Christmas ɗin ko?
Sai me kuma muka manta?
Nake jin shi ne dai an ɗan ambato
Shi ɗin ne duka, ba mu manta komai ba.
Yawwa.
da.
To alhamdulillah, yanzu za mu shiga cikin maudu'in namu gadan-gadan.
To.
Kamar yadda muka yi magana, cin zarafi. Cin zarafi dai nau'i yana da yawa, kala-kala ne.
Wanda fyaɗe yana cikin cin zarafi, A duka yana ciki, ba wa mutum wahala da ko sanyi, ko ka hana mutum kaya, yaro kaya, ko ka hana shi abinci, duk irin waɗannan suna cikin nauyukan cin zarafi.
Babba ma kuwa. Hana mutum ilimi, hana mutum access to lafiya, hana mutum buƙatar biyan buƙata a lokacin da yake nema.
Hana mutum duka duk cin zarafi ne. Nema, to
Duka a yi amfani da wannan daman a cimma wani buri, duk dai cin zarafi ne.
Haka.
Hatta rashin kula mutum ma fa cin zarafi ne.
Kwarai da gaske.
Mai ake ce mai keeping abu nan kenan ko malice?
Akwai emotional violence.
Kaman gaba ko?
Akwai emotional violence kan
Emotional violence.
Eh.
ƙwarai ƙwarai.
Ai shi cin zarafi kamar wani abu ne a dunkule wanda ya haɗa abu da yawa, wanda fassara shi ma sai dai kai ka bari.
Haka. Haka.
Gaskiya.
Amma cin zarafi ai hawa-hawa ne.
Haka.
Dama kala kala.
Ba da mata aka san ake wa. To yanzu abin ya wuce duk inda kake tunani.
Haka. Duk ya wuce. Ya wuce.
Ya wuce nan tunda an koma ga mazan, an koma ga ƙananan yara maza, an koma ga ƙananan jinjiraye ma ba su tsira ba akan gadon iyayensu.
Yara maza. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
So abin ya wuce duk inda tunanin mai tunani yake.
Haka.
Sai dai mu nemi tsari gurin Allah.
Haka ne.
Amma abin ya wuce tunaninmu.
To kamar yadda na faɗa daga farkon shirin nan, na ce akwai nau'in cin zarafin wanda an fara faɗa. Akwai fyaɗe, akwai iyaye maza da suke jima'i da 'ya'yansu mata. Kin gane?
Na gane.
Iyaye mazan, iyaye ne suke yi. To kin ga ko nau'in ai yana da yawa kamar yadda kika ce.
Na sosai kuwa.
Ana yin fyaɗe. To yawancin aka yi maganan cin zarafi sai ki ji mutane sun ce fyaɗe. Bayan kuma ba fyaɗe ne kaɗai ba, akwai nau'o'in daban-daban.
Yauwa, gaskiya, to gwanda da aka wayar da kai sosai yana da kyau.
Haka. Eh, to kin ga a gane cewan fyaɗe yana cikin cin zarafin da ake yi wa mata.
Gaskiya ne.
Eh, to yanzu ban san ƙungiyarki ko a gurguje ki dan mana bayanin ƙungiyarki kaɗan, sai mu linkin ɗin shi da wannan program ɗin yau ɗin.
Ok, ƙungiya ta dai Kasham Girls Women Youth and Community Development Initiative da da ake kiranta.
Ke ce founder ɗin?
Eh, da an fi saninta da Kasham Girls Women Youth and Community Development Network.
Yawwa.
Muna ayyuka ne da suka shafi thematic focus areas ɗinmu su ne mata da 'ya'ya mata.
Mata.
An sha idan na je na samu damar zama haka da mutane da yawa, sai a ce, "To ina kuka ban maza da yara maza?" To za ka ga muna aiki an ƙara da Community Development Initiative.
Haka.
To in aka ce community, ai an tafi da kowa.
Kowa da kowa.
An tafi da kowa.
Eh.
Thematic areas ɗinmu kuma akwai lafiya, wato health kenan.
Okay.
Muna da units musamman da take kula da harkokin da suka shafi lafiya. Muna da projects, mun yi project da dama, kuma har yanzu muna akwai project ɗin da muke da suka shafi lafiya.
Haka.
Sai kuma gender based violence and inclusion, wato shi cin zarafin kenan.
Inclusion.
Kamar yadda kika faɗa, muka faɗa kai, za ki ga nau'i ne daban-daban.
Daban-daban.
Misali shine wanda kika faɗa, kika ce mahaifi fyaɗe ɗaya, mahaifi wa 'yarsa ɗaya, duk wa'annan are just sexual gender based violence.
Yeah.
Duk wa'annan nau'i ne ɗaya na cin zarafi.
Daga ciki. Yes.
Akwai nau'o'i da yawa. Akwai harassment, shi wannan da ƙafarsa shi ma yake tsayawa. Shi wannan sexual gender based violence ɗin, idan an ci zarafin kowaye, idan dai akwai anything sexuality a ciki, shine sexual gender based violence. Shi kuma harassment, kaga bai zama lallai a ce har an kai ga rape ɗin ba, amma an yi min abu da na ga bai dace a yi min ba a matsayina na bil'adama.
Akwai sexual. Haka.
Ka min abu da na ga kaman ka wulaƙanta ni ko kuma kawai ka ma ci zarafina.
Haka.
Akwai emotional gender based violence.
Yes.
Akwai su dai haka, nau'o'i haka daban-daban da dama. Hatta musamman kamar ya ta yi ciki, a sa ta dole sai ta cire, an ci zarafinta. To kin ga wannan ina za mu sa shi?
Haka.
Shi wanda misali in aka yi mata fyaɗe ne, shi wanda ya fyaɗen kun ga ya sexual gender based violence. To wannan sa ta dole sai ta cire din, kaga you have hampered on her emotions.
Aka yi. Haka.
To in ta rasa ranta ma a wannan halin, wata dama da tsoron kar ta je ta rasa ranta. To it's just kamar yadda muka faɗa, categories ne daban-daban.
Haka.
Kuma kamar yadda mama ta faɗa, gaskiya suna da yawa, dan har yanzu ana unfolding in forms and different types of gender-based violence.
Ɗin also.
Child marriage gender-based violence ne.
Haka.
Forced marriage gender-based violence ne. Kamar kaga ita wannan, she's a child, an sa ta auren dole. Wataƙila za ki ga tana ma murna za a yi biki.
Tunda bata san me ya ƙunsa a ciki ba.
To kin ga she might not be emotionally destabilized, saboda bata ma san cewa, ita kawai ta san ana biki kuma dan ni ake yi, ana bikin Dinatu, tana ta murna, eh, ana bikin Dinatu, but watakil kwata-kwata ma ranta ba a ɓace ki ba, bata takura ba, sai ta shiga sannan yawwa.
Sannan za ta gani.
To amma wannan kaga an ci zarafinta.
Ya sa ta auren. So muna kuma aiki suna da yawa gaskiya.
Suna dai da yawa.
Suna da yawa.
Suna da yawa.
Akwai na kishiyar uwa.
Wannan child molestation.
Molestation yau. To bari mun da sai mu daɗa duba su, mu daɗa tattauna. To masu kallon mu, in kuna biye da mu, kun dai ji maudu'in abin da muke tattaunawa, kuma muna so mu gaya wa jama'a cewa duk abin da kuka ji a nan abin ra'ayoyinmu ne da kuma ra'ayoyin abin da bincike nuna, kuma ba ma taɓa ƙorafi ko jin haushi idan kuna da naku ra'ayin. Kowa yana, everybody is entitled to his or her own opinion. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, a da aka ce mu muna dawowa. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda muka fara tattauna nau'o'i da kuma iri ire-iren cin zarafin da ake yi wa mata, ƙananan yara, a wani lokutan ma har da 'ya'ya maza ƙanana. To Aisha, ban sani ba ko za ki fara miƙa mata tambaya ko za ki ƙarin bayani?
To ni ina so in Eh, ina so in shigo ciki.
To.
Amma ba tambaya zan wa baƙuwar mu ba.
To.
Eh, kin san wato wannan maudu'in da muke tattauna abu ne na alhini da tashin hankali.
Sosai.
Saboda idan kika lura yanzu abin ƙara ƙaruwa ke, ta yanda za ki ga a cikin mutane bincike ya nuna duk wani mata mace guda huɗu a ciki guda uku sun fuskanci cin zarafi. To kin ga abin ya kai wani matsayi kenan. Irin like kamar abin yana buƙatan wayar da kai sosai da jan hankali. Ni ta fannin da nake so in shigo ciki sai in ce mata a yi haƙuri, zan taɓo ku. Ina son taɓa mata. Mafi akasari maza sun, wasu mazan ba duka ba, suna da hanyar da za a ce za ki ga namiji ya ƙara aure saboda ya kama mutuncin kansa. Amma sai ki ga mata mun tashi mun yi tsayin daka, mun hana namiji ƙarin aure. Sai lokacin da za ki ga namiji girma ya kai mai, astagfirullah, kin zo kin mutu ko an rabu ko wani abu ya faru, ki ga mutum da mutuncinsa amma yana bin ƙananan yara, yana ba su na kuɗi ƙalilan yana ɓata su. Ko ki ga mutum da kuɗinsa ma amma yana sa ana safaran mai yan talla, ana kai mai guest house, yana zuwa yana ɓatawa. Ni duk wannan kowa in kana social media ko kana rayuwa, kana kwana kana tashi, ka sha gani ya fi ƙirge. Wanda na zo na gani kwanan ne ya tayar min da hankali shine na wani wasu maza su biyu dattawa manya-manya wanda ake ɗauko musu yara 'yan talla. Sana'ar su kenan suna lalatawa. To amma abin tashin hankali shine ɗayan da ake hira da shi aka ce ya ce matarsa ta mutu da daɗewa, shekaru ko 6 ko nawa yanzu, amma ya yi ya ƙara aure, 'ya'yansa sun hana shi. Na biyun kuma abin da yake faɗa shine yake cewa a'a, yana da mata amma na matar tasa kullum tana kyararsa saboda bai da kuɗi. Kullum ana cikin tashin hankali. To amma duk wannan ba reason ba ne da zai sa a ci zarafin 'ya'ya mata.
Babu gaskiya, ba dalili ba ne.
A yi cin zarafi a kowane yawa, a kowane nau'i.
Amma yana da kuɗin ɗauko 'yan
To amma na ni abin da na fi gani a nan gurin na mai da hankali akai shine mata mu yi haƙuri. Idan har mijinki ya nuna yana buƙatan ya aure, in yana da halin ƙarawa a bashi ya ƙara, saboda yana kawo ragowan cin zarafin da ake fama da shi a cikin al'umma. Illa iyakaci idan bai yi da hali ko bai soke miki hakkinki ko kuma bai kai wani mataki na lailai ya ƙarin auren ba ko kuma bai cika wasu sharɗan addini ba, shine sai ki hana shi. Amma wannan yana ƙara kawo cin zarafi a cikin al'umma mu sosai ba kaɗan ba, a binciken da na gudanar.
To Allah dai kyauta.
Ni wannan shine inda zan shigo ciki.
Allah kyauta.
Amin.
To mu yanzu abin da muke so a ƙungiyarki, akwai abin nan da kuke yi, awareness da kuke wayarwa da mutane kai. Shin za ki dan mana dan takaitaccen bayani irin abin da ƙungiyarki take, Kacham ko?
Kasham.
Kasham.
Da Allah kafin ta bayani.
To.
Kamar yadda Aisha ta yi magana game da wannan yanayi da yake ƙara hassala wannan abin yake ci gaba. Da farko ita baƙuwanmu ta yi magana akan yanda abubuwan suke faruwa da yanda suke yara da manya suke zama a cikin wannan abin. Na farko wannan laifi wallahi babu zancen a yi haƙuri, namu ne na iyaye mata. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, iyaye maza suna ciki tunjum saboda mai isa kun
Ni ko yawwa to. Yawwa to, yanzu na ji magana.
Ai bata ƙarasa ba.
bar mata da yara, hakkinka ka ƙi ka sauke shi.
Gaskiya.
Ka bar wa mace hakkin gida Da kula da yara, da ci da su, da sha da su, da tarbiyyar su, wanda aiki ne na
da tarbiyya,
Ya mata yawa.
iyaye biyu. Ba zai yiwu ba ka barta babu ci babu sha da wa'annan 'ya'ya. Na farko, zancen tallan nan, hana shi zai hannu, amma zai ɗauki lokaci, sai idan maza sun ɗauki nauyin da Allah ya rataya musu. Ɗaya kenan. Na biyu, mu iyaye mata, a gabanmu 'ya'yanmu za su saka sutura da bata dace ba ta fita, uwa tana kallo, saboda kawai kina shakkar 'yar, dan in ta fita haka ta kawo miki wani abu, 'yarki ce mummunar shiga wanda shigan nan
Ina
Anta'i,
za ta fito, Halima.
A'a, zancen shigan ina so in dora ne akan in yi miki bayani akan shigan. To su ƙananan yaran da ake musu fyaɗe da ba su isa su saka kayan su fita ba, su kuma a mazaunin me suke?
Ai shi nake ga miki yanzu, ƙananan yaran kansu, Hajji Halima, wallahi wallahi tallahi, yanda teloli suke, uwa za ta ba da
Ai tana
A'a, ƙananan yara, jarirai,
yadi. Ƙananan jarirai daban.
A'a, tana magana akan tana magana
Ina waɗannan 'yan shekara 3, shekara 4, shekara 5 Na san da wannan.
A'a, na gane, ai ina so ta yi la'akari da kuma yara ko? Yawwa.
Ina miki zancen waɗannan da suka soma datawa na farko kenan. waɗanda suka data.
Suka data ma.
Kuma sannan kwanan nan, bai fi sati 2 ba, a asibitin nan na Murtala an kawo yarinya, ko an kawo yarinya, wallahi tallahi, a cikin ajinsu a makaranta, a aji, a class da suke karatu, da babban yatsa na kafa mata 'yan uwanta 'yan mata suke tura mata cikin farjinta.
Tura mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A cikin aji, ba wai ba malami ba, in suna daga back seat. Saboda haka ina roƙon malaman makaranta su riƙa kula da yara mata a makaranta.
Baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi a back seat suke zama, su sa ta ta cire pant ɗinta, babban yatsansu na kafa. Kin ji wata sabuwar masifa da bala'i da ya kunno akan yara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A haka suke lalata yan uwansu. Ke ai miki, ni in miki, wata taimun abin da ake yi kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda haka ina roƙon makarantun yara 'yan mata, musamman daga firamaren har sakandaren, billahi malamai, aiki ya same ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke haddasa ta mazan ma, anti.
Zaman da suke yi zaman da suke yi a baya, abin da yara suke yi kenan yanzu, da yatsansu, babban yatsansu na kafa suke fingarin yara 'yan uwansu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aka kawo yarinyar nan asibiti, aka duba ta, aka matse ta, ta ce ga abin da ake mata.
To
Inna lillahi.
Wance da wance da wance.
ya
Kin ga wannan magana ce, babban masifa ce.
To yanzu dai ina so haka To ni na ina son dai mu koma gare ki, saboda kar mu fita daga kuma abin da muke so mu je
Ya kamata iyaye, wallahi, ku dage akan 'ya'yanku. Wallahi.
A gurguje ba.
dan irin wayewa da mutane kai da kuke a ƙungiyar ki akan cin zarafin da ake wa mata.
Akan gender based violence.
Kun san mu mun fi mai da ƙarfi, mun fi wannan mai da hankali akan community.
Eh, dama ai a nan abin ke faruwa.
Muna yin awareness a community level. Nake jin gaba ɗaya 44 local government ɗin Kano, banda ragowar jihohin Arewa, babu wanda ba mu shiga ba. Akan abin da mama ta faɗa, akwai community ɗin da muka je muka tara mata. Recently nake jin da muka je sensitization, mun kawo 'yan mata sama da 300 da iyaye, kowace ta fito da mahaifiyarta.
To.
Sai muka zauna a tabarmai ne muka baza, nan ga 'yan mata, nan ga iyayenmu. Ɗaya daga cikin ƙorafan da 'ya'yan suka kawo, suka ce da su sun ji yanda ake yi idan dare ya yi, sai na ƙarshe bayan isha'i, na ƙarshe ta shiga, mahaifi sai ya rufe ƙofa.
Haka.
Ta ce yanzu yadda take faɗa, wallahi da hawaye ta gama faɗan wannan zancen.
Wayyo Allah.
Ta ce yanzu amma idan kika fita zance sai a ce ni da ki rufe min ƙofa, in kin shigo kar ki manta ki datse mana gida.
Eh, ƙwarai ƙwarai da gaske.
Suka ce a tallan ma, saboda rural community ne sosai, community ne rural community, amma it will interest you to know that a wayannan 'yan matan da muka je muka zauna da su, babu yadda ba ta da babban waya. Daga community zuwa titi mun yi tuƙi na sama da 40 minutes kan mu shiga community. Dukkansu muna magana ma kowace kanta a ƙasa tana danna waya.
Sun yi karatu kenan.
Ina fara karatu?
Na baki gane nufinta.
Suna talla.
Social media.
A'a, na gane Aisha.
Nufinta, a'a, nufinta talla suna yawo.
Tallan suka samu.
Tunda
Eh.
Baki
ana ta
Samari
gane ba?
eh
ne suka ba su, samari ne.
Ko da ba samari kenan, already they are financially stable enough to purchase those phones.
ko WhatsApp
Exactly.
ko kuma an ba su.
Kuma is a community that zaki ga dai babu financial stability. Amma wani some of the examples ɗin da suka kawo, suka ce hatta tallan idan ba kya siyarwa duka za a ce miki ni za ki ke bula a ƙasa a ido, ga wance tana kaza kaza, tana abin arziki, ke ba ki san arziki ba.
Dama.
To kin ga kenan Iyaye gaskiya,
An buɗe hanya. Magana anti kenan.
Yes, an bata tikiti.
iyaye suna da muhimmiyar rawa da ya kamata su taka akan dan daƙile kamar cin zarafin da ake wa 'ya'ya.
Buɗe mata hanyar
Sai kuma akwai at the same community da muka fara shiga, muna jiran shi wannan mai garin kan mu shiga community mu fara.
Ya zo.
Na ga yara, na ga 'yan mata, ƙananan yara, yara ba 'yan mata ba, yara 'yan shekara 4, sama da mutum uku suna zaune babu wando, suna wasa kuma suna zaune babu wando, mutane suna wucewa. Wai da na yi magana na ce wannan, kowace da na ce ta kai ni gidansu, na ce ina wannan ta, wata ta ce ai wandunan ƙwaya biyu ne sun yi datti ba a wanke ba.
To.
Ko da wandon ya ƙwaya ɗaya ne, yana da kinga kamar maganan culture kenan, habits, culture, ba na culture mu in this context ba, culture in this context, family culture of decency.
Haka.
A koya wa ya dole sai kin sa wando.
Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, mu dawo ki ƙarasa ci mana gaba wannan
Al'adar mu za ki riƙa cewa rage turanci.
Kin ji mama ta ce ki rage.
labarin mai tada hankali ne. To masu kallon mu, kun dai ji inda tattaunawa mu ta kama.
Gaskiya ne mama.
To bari mu je hutun takaitaccen lokaci, in mun dawo Malama Dinatu za ta ƙara wannan bayanin nata. A dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda Dinatu take mana bayani akan zuwan su community, wanda kuma muka yanke za mu baki dama ki ci gaba saboda wannan abu yana tada hankali.
Labari mai taɓa zuciya.
Kuma da kika yi maganan ma suna zaune tsirara, kike maganan culture, ai addini ma ba addinin da iya da a zauna tsirara komai kankanta.
A zauna tsirara. Ko a zamanin da ana rufe jiki.
In ma wandon guda ɗaya ne sai a wanke da daddare, da safe a sa mata.
Gaba da baya. Ƙwarai.
To.
Kin ga kaman duba ga yanayin al'adarmu, yana da mahimmanci a ce iyaye mata su mai da hankali. Wato killace jiki ma ba abin wani ko kana da shi ko baka da shi ba ne, Allah na tuba.
To ina da tambaya baƙuwar mutum da kindire.
Kin gama kin dire? Ba ta dire ba, bari ta dire.
Ci gaba, ina jin tambaya. Zan iya haɗa.
To wato ina son in sani cewa shi wannan shi karatu ilimi, an ce ilimi gishirin rayuwa ko kuma shi
To.
Tabbas.
yake taimaka ma ka san rayuwa, ka san kuma yadda zaka gudanar da rayuwa ka ta kowane fanni. Shin kina ga ba wa ilimi wa 'ya'ya mata yana taimakawa daƙile wannan cin zarafin da ake yi wa 'ya'ya mata har da ma mazan gabaki ɗaya, duba da yanayi su mata iyaye ne? Idan aka ce mace ta samu ilimi, kamar al'umma ne gaba ɗaya ta samu. Wani irin duba zaki akan wani?
A ilimi kaman wata za a iya cewa ilimi kaman fitila ce, tana da ƙarfi sosai. Idan kika riƙe ta, da abin da ya shige miki duhu za ki gano shi. Macen da take da ilimi, ba wa 'ya'ya mata ilimi yana daɗa wayan musu da kai akan sanin 'yancin kansu, sanin ko su waye a matsayina na 'ya mace ko ni waye, in san abin da ya kamata na idan na kula da kaina, me ya kamata na idan na kyautata wa rayuwata da kuma gidan da na fito da al'umman da na fito daga. Ilimi yana da muhimmanci kuma yana rage wannan yiwuwar, ko da yake yanzu mun san ana samun ɗin cases ɗin cin zarafi a makarantu, kaga za a ce ai saboda ilimin aka je nan ko, amma so da tari idan kika zauna da su za ki ga sun sani, sun sani. Akwai units ɗin guidance and counseling a makarantu, akwai club club, za ki ga ko a assembly ana wayar da kai akan illolin cin zarafin. Muna kira amma a dage a ci gaba, saboda akwai ɓata gari a cikinsu. Kuma mostly irin yaran da zaki ga suna wannan, in kika koma gida zaki ga akwai matsala a gidajen da suka fito.
Sosai.
Mostly wata al'ada ne suka ɗauko daga gida, ko kuma a rashin kula ne daga gida har ya kai ga gawowa makaranta. Misali shine akwai case ɗin da aka shigo mana da shi wannan shekarar. Yar ana cin zarafinta a gida, amma da ta zo makaranta wai sai ta zauna, sai take cewa classmates ɗinta cewa gabanta yana mata zafi. Sai suka ce menene? Sai ta ce musu kaman an so a kwana da ita, something like that, I don't know the right word to put it in Hausa. Sai ta faɗi haka, sai suka ce su shiga ban ɗaki ta nuna musu. Kuma irin makarantun nan ne da kowane class yana da toilet ɗin shi. Suka shiga ban ɗaki ta kwaɓa wando. Daga ina ta ɗauko al'ada?
Daga gida.
Daga gida.
Mahaifinta ne yake kwana da ita. Amma kin ga gida a gida babu safe space ɗin da za ta iya buɗe baki ta yi magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Za ta faɗa haka, haka ne.
Amma da ta shiga cikin abokananta fa, ai ta samu safe space.
Ta gaya musu.
To kin ga watakil a haka da akwai yaron da za ta iya lalatawa, za ta iya victimizing ɗin yaron.
Sosai.
Ko kuma ɗan da shi ma already an ɓata shi a gida za ta yi victimizing. Kin ga ba za mu iya cewa daga makaranta suka koya ba.
Gaskiya ne.
Tarbiyyar 'ya'ya daga gida is key to either ya fostering gender based violence ko kuma ya daƙile shi. Amma gaskiya
Shi yasa ba mata
Wannan
ilimi yana da mahimmanci
ilimi yana da kyau. Haka ne.
shine wannan maganar da kika yi last year, ƙungiya ta mun yi awareness akan gender based violence, cin zarafin mata.
don rage cin zarafin mata da yara ƙanana.
Ba zan faɗi secondary school ɗin ba, akwai secondary school ɗin da muka je bara, lokacin damunan bara. Aka gama awareness, aka yi komai, su yi tambaya da aka rasa wanda zai tashi ya tambaya. Su wanda facilitators sun, sai ni na tashi na ce duk akwai masu takarda da biro? Suka ce. Na ce to duk ku rubuto mana tambayoyinku, saboda malamansu suna nan, principal tana nan. Sai suka rubuto. Wallahi a cikin takardu 20 da muka samu, wajen guda 13 duk malamansu ne na makarantar. So da muka gama, sai muka je muka zauna da principal, sai ta ce ƙarya suke yi. Na ce mata, na ce wallahi wallahi ba ƙarya suke ba.
Dama haka suke yi. Ai ba su yadda ba.
To su waye? Wasu yara ne ma. Na ce babu suna, kuma na ce kada su sa suna. To a bata takardun, na ce ki gano su da rubutu.
Dama.
Mu mun zo ne a taimaka musu, I creating awareness, kuma alhamdulillah an yi, sun gane.
Tabbas.
Ya kuma yanzu zaki ce to ki dai gyara? Na ce baɗin in muna da yawan rai, in muka zo in ba a gyara ba, to ke ma za mu je gaba.
Dama haka suke yi.
Za a ɗau mataki.
Za a ɗau mataki. Ta ce to in Allah da na ce ki zance, kuma su yaran na ga musu, na ce ko an zo an ce su waye suka rubuta wasiƙa a karɓa, kar ku fito da kanku, ku ƙyale mu da makaranta. Kuma a gaban malaman din na faɗa. So kin gani a
Gaskiya.
Ana masifa, Allah ya sauwaƙe.
gidan baka tsira ba, a makarantar ma baka tsira ba. Amma duk da haka gara makarantar, saboda ko ba komai akan ɗauki wani ilimi, ko islamiyya kike zuwa ko boko, ana ɗaukan wani ilimi wanda za a iya amfani da shi. Ya fi a zauna ɗin, kamar yadda kika ce, kamar torchlight ce a haska. To ya fi a zauna ɗin ba wannan torchlight ɗin.
Gaskiya.
Akwai abin da muke cewa safe space a gender based violence, safe space generally.
Eh, akwai safe space sosai.
Shi wannan safe space ɗin ba space ne wai kamar na ɗaki ko kuma a'a na guri ba.
A'a, dama within
Safe space ɗin yanzu mun fi mai da hankali akan idan muna wayar da kai ko da a community level ne, gaya wa al'umma mahimmancin shi wannan safe space ɗin. Kin ga yanzu mama might be my safe space. Aisha might be my safe space. So long as zan iya fitowa na samu Aisha, na gaya mata na ce an yi min kaza.
Ki gaya mata.
Bai zama lalle kuma safe space ɗinka ya baka 100% ko da 50% solution ɗin ba, amma ka fitar da shi ma wani abu ne.
Haka.
Dama.
Haka.
Musamman zaka ga survivors, zaki ga survivors ɗin gender based violence ɗin nan, matsalar da suke fuskanta ba ma afkuwar shi wannan cin zarafin ba, amma sanin rashin faɗa da illar rashin faɗar over the period of shekarun da suka riƙe. Wata zaki ga yanzu zaki ga akwai macen da aka taɓa cin zarafinta tun kan ta aure, tun tana yar shekara 5, amma yanzu shekarar ta 45. Idan ta fara koka zaki ga kaman jiya akai, sabida bata taɓa kokawa ba.
Bata taɓa kokawa ba.
Haka ne.
Kuma all this while ya sa kamar yadda na faɗa ɗazu, su ma sun yi victimizing ɗin wasu, kamar yadda mama ta faɗa, ta ce a aje.
To ai kin san in shigo ciki ba uwar mu, kin san yawanci abin da yake faruwa shine kaman maganar da yake ƙoƙarin ƙarasarwa, idan har aka ce mutum an yi ci mai zarafi, musamman mata, kai har ma da mazan yanzu tunda ana musu.
Maza.
Society mu har yanzu mun kasa, a mu dai nan al'adar mu mun kasa karɓar cewa idan aka yi wa mutum abu ba wai shi yawa kansa ba, Allah ne ya ƙaddara mai faruwa haka, kuma kai ma tana iya faruwa da kai.
Ƙaddararsa ce.
Madadin mu ja mutum a jiki mu taimaka masa wajen gyaruwa, ko kuma mu taimaka mai wajen magunguna in na magani ne, in ɗan shaye-shaye ne, in kuma faɗe aka mata a kai ta asibiti, in namiji ne a taimaka mai.
Sai ya zama abin kyama.
A'a, sai ki ga ana gulma, ana zagaye zance.
Shi ne stigma ɗin ai,
To
Stigmatization.
stigmatization.
problem ɗinmu shine yawanci idan abu ya riga da ya je gida sai ki ga suna ƙoƙarin rufewa a iya su ya su.
Dama rufe ake.
Dan Allah kar ka fitar mana da abun kunya. Dan Allah makota, ba a dangi, a family, a yan uwan babanka, a yan ni ke ma mace kina ƙoƙarin in kishiyoyi ne da ke kasu ji ke ma. So ya kamata mu yadda da cewa idan irin wannan abun ya faru mu kawo ƙarshen sa, saboda barin shi A dunkule shi kamar yanzu magana da muke, mace ta kai shekara da shekaru an ci zarafinta ba ta fito ta faɗa ba, saboda faɗan yana kawo mata kamar tasgaro ne.
Ta yi magana.
Sannan bayan nan, ta inda nake son ƙara shigowa ciki shine ta fannin iyaye da yawanci ba a sauke hakki a cikin gida. Kaddara baka sauke hakki akan matar, amma 'ya'ya idan Allah ya baka arziki ne, ba ko ina suke zuwa ba. Ka samu ka dinga sauke hakki a cikin gidanka komin yaya. Maza kuna taka muhimmiyar rawa a wannan fannin. Kaddara yarka tana talla, tana zuwa makaranta, ka tabbatar school fees, ka tabbatar sutura, mutum shine sutura, a sai miki mayafi mace, gyale, komin yaya. Ka tabbatar kana kula da iyalanka, wallahi za a kawo dakilewar wannan abun. Amma na ka zuba mata ido ita da uwarta, ko ka zuba masa ido shi da uwarsa, kana tunanin kuma gidanka zai tafi daidai a haka?
To. Ba zai
Ba zai
Tabbas a'a.
tafi ba.
taɓa yiwuwa ba. Iyaye maza muna da muhimmiyar rawar da za mu taka a wannan abun.
To, Aisha, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. To masu kallon mu, kun dai ji yadda tattaunawa tamu ta kaya. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu, muna da insha Allah. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To an tayi kafin ki dora naki, bari mu yi faɗi ra'ayinka.
To sai ta fara amsa mana.
Da ita dama za a fara, bari in karanta.
A'a, ba fara da ni.
To shikenan, ta ce da ni za a fara ta ce.
Na'am. To shi ke da tiza, mijina ne ya ƙara aure.
Ba komai. To.
Tun kafin ya ƙara auren na roƙe shi da su yi gwaji, test, wanda aka saba yi dama kafin aure.
Kafin aure.
To amma suka ƙi ji.
To.
Sai ka mata result, ce shi yayi, amma dai amarya dai bata yi ba, amarya kuma har ta tare.
To.
To shine cike cewa dan Allah ina kan daidai? So ita ta ƙi yadda, wato harkar zamantakewar aure, wato zamantakewar aure dai gaskiya bata yadda ba.
Wato tana kan daidai?
To shine take so mu ji shin ta yi daidai ko kuma Allah zai kama ta da haƙƙinsa.
Gaskiya ta ne. To gaskiya dai ni a nawa ɓangaren, a matsayina ta ɗaliba, abin da zan ce shine gaskiya ta yi daidai, saboda so so ne amma son kai yafi.
Gaskiya ne.
Dalili shine idan kika je kika kwanta, iyakaci a ta miki sannu. Kuma karewa shi dai maza kowa yanzu na gama faɗa, namiji yana da halin da zai ƙara aure ya ƙara, ba matsala ba ne ba. Da ya je a miki kishiyar waje aka ce gwanda ta gida ta fi miki, ko ba gaskiya ba? To me yasa kuma ba a son kishiyar wajen dama? Saboda kar a je a ɗebo miki taliyar ƙarshe, ki zo ki ci bala'in da ba ke kika fara ba, ko ba gaskiya ba?
A kawo ya guje. Lalle kam. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To me yasa dama mata muke so a ƙaro aure a cikin gida? Saboda kin san cewa iya da mata ba zai je ya yawo wani waje ba in yana da hali. To gaskiya wannan matakin da ta ɗauka shine daidai, saboda za ma ta nuna wa 'yan uwanta mata cewa kina da hakkin da zaki iya fighting wa kanki right.
Haka.
Because yanzu wani namiji zai zo ya daƙile ya ce ai lalle hakkinsa ne, sai kin bashi, sai kin yi wane ne. To amma ke ma ki sani kina da hakki.
Eh, to an ta'i.
Wannan shine daidai matakin da ta ɗauka.
To, bismillah.
Har sai amarya ta yi gwaji.
To amma an ce yanzu ba a ɗaura aure wa bazawara ko budurwa
Sai da gwaji.
Haka.
sai an kawo wa waliyai da kuma su limaman ɗaurin auren, sai an kawo musu shaida cewa an yi gwaji, mace ta tsallake, namijin ya tsallake.
Masallaci da su coci duka sai an kai.
To ta ina gizo ya saƙar har aka kai ga haka ta shiga gidansa ba tare da an yi wannan gwajin ba?
Har suka je suka yi auren. To bata dai bayani ba.
Ai babu bayani a ciki. Saboda haka abin da wannan mataki ɗauka, ta ɗauki mataki daidai, har dai mu ba malamai ba ne, amma wannan da ta shi zai tirsasa shi ya je ya kai ta a yi gwajin a tantance tsaba da tsakuwa.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya ne.
To, Zinatu.
Ni ma sai na tofa?
Eh, yana da kyau ki tofa ma.
Eh, sai kin tofa.
To, kin ga kaman a Christendom gaskiya dole ne.
Dole ne, ni na san.
Nake jin tun kan a haife ni dole ne.
Yes.
Haka yake, sai an kawo wa'annan gwaje-gwajen. Akwai auren ma da ba a ɗaura ba, dab da za a ɗaura, saboda gwajin ya zo a makare, da na ciki, da HIV, da genotype, da
Eh, ƙwarai. Hepatitis da
Duk dai wannan
duka
genotype.
masu mahimmancin.
wa'annan cutuwan masu yaɗuwa dole ne.
Yeah, to ni dai ban sani ba wasu jihohi, amma dai na san a jihar Kano doka ce ma ba za a yi aure ba sai an yi wannan gwaje-gwaje waɗanda kika lissafa, ciki, HIV, hepatitis da genotype.
Da duk dai cuta masu yaɗuwa.
Duka waɗannan ɗin nan dai sai an yi su kafin a ɗaura aure.
Yaɗuwa.
To mu dai abin da za mu baki shawara, kin yi daidai, amma ki je ki nemi manyan malamai su daɗe miki ƙarin bayani, amma karki abu guda ɗaya da zai sa kiki kuka har ƙarshen rayuwarki.
Ita dai amarya ta je ta yi gwaji.
Karki abu ɗaya ya sa ki kuka har ƙarshen rayuwa.
Gaskiya, gaskiya. Kar ki yi, gaskiya.
Saboda haka gara ki gudu. To za mu ci gaba.
Kar ta gudu dai, a gyara, a gyara.
To anti?
A kar ta gudu.
Yauwa.
Amma a gyara su je, amma za a je gwajin har a tafi har da ke, har da ke za a je gwajin.
A gyara. Ta gudu kuma ai ta ɓaci. Eh, a gwada kowa.
Gaskiya, tun da an yi nuku-nuku tun daga farko, a tafi tare gaba ɗaya.
Kowa, duk su uku. To, Tambaya ga Binta, tana
Gaskiya.
Yauwa.
sauraron ki.
Tambaya ta a nan ita ce, kin ga kina aiki a cikin jama'a, a cikin unguwanni, birni da ƙauye. Yaya kike samun haɗin kan mutane? Misali da kika yi maganar kin je kin samu makaranta, ga kin zauna da iyaye, ga iyaye ga 'ya'ya, maganar
Gender based
gender based violence. To ya kike samun haɗin kan masu unguwanni, shugabannin unguwa kenan, su ne mazaje da sauransu? Ta ya kike Yauwa.
Ƙofar shigan mu ma kenan.
To ta kike samun haɗin kansu kike aiwatar da wani aikin naki? Ɗaya kenan. Na biyu, da wasu ƙungiyoyi kike haɗa gwiwa da su kuke aikin nan, kuma kina samun taimako daga gwamnati, ko ya abin yake tafiya?
To, tambaya ta farko. Kafin mu yi wani intervention, duk wani kaman intervention ɗin da za mu yi, sabida na gaya muku muna aiki a thematic areas da yawa, akwai kaman hanyar da muke bi mu fara. Farko, musamman in zaki abu ne da ya shafi makaranta, za a rubuta wa Ministry of Education, za a nemi umarnin shiga. Wani sa'in ma sabida su suke da datas ɗin makarantun da ya kamata ki je. Su za su baki shawara wannan makarantar da take local government kaza su suke bukatan wannan intervention din, saboda su suke da wannan data din. In kuma a community level ne, muna fara ƙofar shigan mu ta farko shine ƙofar hakimi. Muna zama a fada da hakimi. Akwai wannan depending on ma in ma project ne da daɗe, muna sa ya za mu zauna da shi, yana zama yana kawo mana dakatansu, mu yi musu bayani, su yi mana tambayoyi na matakin farko, su ma san a'a ya ma dace su ban mu shiga ƙasar su ko a'a. A nan za mu zauna da su mu fahimci project ɗin. Apart from shi wannan izinin shiga community ɗin, yana sa project ɗin mu ya zama ɗaurarriya, yana sa su community su karɓi wannan project ɗin, ko da bacin mun gama mu mun zame, za ki ga su sun ci gaba. Misali shine kamar cases ɗin gender, in aka yi awareness ɗin da mun gama, to ai mun tafi shikenan, wata ko kuma in bayan shekara 5 ne mu mun tafi shikenan. To amma za ki ga idan mun yi da su ɗin, in mun shigo ta haka, za ki ga su community ɗin za su ci gaba da jidda. Kamar waɗanda baki da suka zo kwanakin baya suka yi mana magana, za ki ga wannan impact ɗin project ɗin ya ɗore.
Wato a nan kenan kuna faɗakar, kuna da wasu ƙungiyoyi na mata wanda kuke wayar da kansu, wanda za su ko da bayan kun bar gurin su za su ɗora daga inda kika tsaya.
Tabbas.
Za ki riƙa samun labarin me yake faruwa, akwai ci gaba ko ba ci gaba ta waɗannan matan.
kuma Yawa, bai zama lallai ko mata ba ne, saboda a mostly duka so da tari zaman da muke yi da su shugabanninmu na gargajiya, za ki ga suna shigowa da malaman addini a zo a zauna da su. Abu ne kika kawo bako, ko da an taɓa yi, za su ji kai wane ne, me yasa ka zaɓi ma ƙasar su. Wani sa'in kuma su tambaye ya ma aka yi kika ji akwai wannan matsalar a ƙasar su.
Gaskiya ne.
Eh, to sai a yi wannan zaman da su a fahimci juna kan ma a fara. Su kuma community so da tari zaki ga su suke kawo wa'annan, za su ce a'a, akwai hajiya wance tana mai da hankali akan abubuwan da suka shafi kaza. Wani sa'in su suke kawo mana ma wa'anda ya kamata mu yi aiki da su a cikin wa'annan community din da kamar da kika faɗa, ko da mun bayan mun tafi, za ki ga su za su ci gaba da wannan abubuwa.
To ni ina so ki daɗe mana bayani, kamar ni ƙungiyata muna da safe space na matasa, yawanci na 'yan mata ne da kuma matan aure, yaran mata. Inda in yara ne za ki ga ko sun haɗu a gidan mai unguwa, shine space inda ake basu. Kin ga dai in yaro ya je gidan mai unguwa za su zauna gaba ɗaya a tattauna, suna da facilitator ɗinsu wadda ta ɗan ba su shekara ɗaya wanda za su zauna su tattauna, Mentor ɗinsu wanda za su zauna su yi magana tsakani da Allah.
Kamar mentor kenan.
To kuna samun report ɗin abin da ke faruwa a wajen 'yan matan a wajen ita mentor ɗin tasu, ko ku kawai one off abu kuke yi? Kamar mu yanzu muna da su suna aiki har gobe. So kuna ku in kun je community in kuka gama shikenan kun wuce, ko ku akwai wani form na kamar sustainability, akwai wani abu da kuke wanda ko bayan ba nan Zai ɗore, zai ci gaba.
Zai ɗore. Bari in ƙarasa tambayoyinta guda biyun nan wannan.
Kin ce in kin tambaya, kin ce ko akwai ƙungiyoyin da muke aiki da su, akwai. Akwai coalitions daban na civil society organizations, za ki ga muna aiki da su a community level depending on the project. Sai kuma tambayar ki na ƙarshe, kin ce ko muna samun tallafi mostly daga gwamnati. Aikin da muke a jihar Kano, da izinin gwamnatin jihar Kano muke yi, saboda muna da registration da su, kuma duk wani intervention sai mun gaya wa jiha. Yanzu in ya shafi kamar za mu yi, in project ne dogo, in za mu yi kamar su baseline survey, sai mun gaya wa shi ministrin da ya shafi statistics, saboda data su san ma kun ɗau data. To project din kuma su ma san da intervention din, su san kuma da su za mu zauna mu yi magana wannan ɗorewa, wato sustainability structures din.
Yanzu
Kin ji yadda muke yi da gwamnati.
To alhamdulillah, to bari mu je hutun takaitaccen lokaci.
Sai tambayar ki kuma
Da za a baki ki huta ke ma.
Mun da sai a ɗora, eh. To masu kallon mu, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu, muna dawowa insha Allah. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda kuna biye da mu muna tattauna wato matsalolin cin zarafi da ake wa mata, ƙananan yara a wani lokutan da samari. Sannan kuma kun ji muna magana kuma muna ɗan fito da hanyoyin da za a iya rage wa, don ba za mu ce a daina ba, sai dai a samu a yi ta ragewa har sai sanda Allah ya kawo wani ƙwaƙƙwaran judgment, wani abu da zai sa mutane su ji tsoron su yi.
Ƙarshen shi.
Ƙwaƙƙwaran hukunci.
Hukunci da zai sa mutane su daina. To za ki ta ansa tambaya ta, za mu je hutu.
Mostly project interventions ɗinmu gaskiya ba one of abu muke yi ba. Dan kan mu fara muna yin baseline surveys. Bayan mun yi duk waɗannan su formalities ɗin nan da na yi bayani akan ɗazu. Muna yin baseline survey, sai mu designing ɗin structure ɗin. Saboda wani sa'in zaki ga kamar abin da kike tunani shine matsalar al'umma, sai kin shiga al'umma sai kiga kwata-kwata wannan abin tunaninki na office ne, amma da kika shigo cikin al'umma ga ainihin matsalar su daban. So duk project ɗin ko duk interventions ɗinmu suna da sustainability structure, ba ma yin one off one thing. Muna da M&E system unit musamman da suke bin.
No, I meant in project din ya ƙare, if it is a funded project, idan ba ku kuɗi ake, kin san ai yana za a ce na shekara 2 ko 3, to in ya ƙare shine nake magana akai.
Eh, ya ƙare, kuɗin ya ƙare, eh. To su wannan structure, sustainability structures da muka yi at community level, idea din shine don su yi owning, su riƙe don ya ɗaure.
Yawwa, inda nake so ki zo kenan, yau mutane su sani cewa idan community suka yi owning shi kenan, ko ba kwa nan za
Yes.
Ya fi
Za
a ci gaba.
ɗaurewa.
su ci gaba da yi.
Eh, dama inda nake so in ji kenan.
Yawwa, to kuma sannan Hajiya Halima, muna son mu san ƙalubalen da kike fuskanta a wannan aiki da kike.
Ai kuwa dai kam.
Don na san akwai ƙalubale.
Akwai gaskiya, akwai ƙalubale da dama. Na ɗaya daga cikin ƙalubalen da nake fuskanta a matsayina na Dinatu shine kuma ina farko ina farin ciki da wannan dama saboda al'umma su ji. Akwai wannan kamar mindset, ya za a ce da Hausa? Akwai mindset,
Mindset tunanin
Kamar tunaninka ko?
tunani na al'ummanmu da duk wani intervention da muka kawo musu wani ne ya ba da kuɗin ai haka.
mutane, eh.
Kuma Yahudawa ne suka baki kuɗi.
Eh, to ƙarya ne. Akwai abubuwan da muna zaune za mu ga suna damun al'ummanmu, wani sa'in daga aljihunmu, wallahi wani sa'in da babu ma muke tashi mu je mu yi wannan abin.
Wato in kin na fahimci abin da yake son nufi, kin gane? Wato akwai tunanin mutane kan cewa ƙungiya kamar haka idan ta je tana taimakon al'umma, za a ga kamar wani ne ya ba ku kuɗi ku je ku yi.
Kuɗin banza, eh.
So ba za su karɓi abin da hannu biyu ba, za su yi tunanin kamar yaudarar su aka zo yi ko an shigo musu da wani abu.
Eh, ni da
Ko kuma an zo a yi amfani da su
A tafi.
su, eh.
a tafi da kuɗin, daloli aka ba su. Ai magana kenan.
To yanzu kin samu dama.
An ba su daloli sun shigo.
Eh. Sai kuma akwai wannan akwai waɗanda sabida tunanin haka za ki ga wasu suna cewa ko kuma a'a wasu da kamar muna buƙatar taimakon su sabida wannan sustainability structure din, sabida ko bayan project ɗin nan ya gama ko kuma
Ya ƙare.
Ta yadda
ko bayan mu inda kanmu muke ƙarfin mu ya ƙare da ba za mu iya shiga communities ba, su ci gaba da musamman ko da abu ne kankali kamar wayar da kai. Kin ga ana sensitization, wataƙila ba za su ce a ba su ruwan sha ba, ba za su ce a ba su kuɗin mota ba tunda zuwa suka muka yi, amma ko da bayan an gama za ki ji suna cewa a ba su abu. Me kuka kawo? Me za ku ba mu? Mu dai taro in dai ba kuɗi za ku raba ba, ba za a yi ba.
Na gane wannan mentality ɗin na mutane.
Ga damuwar da take damun mu, ga
Take ba.
Gani ba, ba daɗi.
abin da yake cutar da
Babu
Na gane
rayuwar mutane,
a ce sai an
nufin.
watakila wani ma ya kai har ga rasa rai.
ba, a'a, ai haka ne. Ai haka.
Za ki suna cewa mu dai in dai ba za a ba da komai ba, wallahi ba za mu zauna ba.
To ai kin san siyasa duk ta dagula abu.
Ko taro ka kira.
Ba ma tun kafin siyasa ba, ai funded project.
Ba daɗi.
Hajiya Halima, yanzu siyasa kin san an je campaign za a ba su wani abu, wani abu, wani abu, kuɗi ne, dan gishiri, dan magi, dan waye, sabulu.
Za a raba taliya, za a raba abubuwa gaskiya.
To saboda ku ƙungiyoyi idan kuka shigo da niyyar ku
Ɗan abin ɗanɗano, incentives.
Incentives dai.
taimaka musu, yawwa, ku taimaka musu, ku wayar da kai su, ku nuna musu illolin bala'in da ke fuskantar su da yaran su da kuma sauran masu tasowa.
Mutum ya ci abin da zai zama mai masifa. To amma Malama Dinatu,
Sai ki ga ana neman
Musan ba a yarda da wannan.
ga shawara, idan kuka je taro ba kwa fara wayar da kan al'umma akan cewa ku ba ne ya turo ku ba?
Kin manta ta inda muka shigo?
Cabɗijan.
To ai tun daga nan muka faɗa.
Dama ai.
Ta ƙofar da muka shigo din, tun daga nan muka faɗa. Mindset ne da al'umman mu take da shi.
Shi na gaya miki.
Ke ko da ƙauye, ƙauyen da daga titi watakila sai kin yi tafiya awa 2 kan shiga ƙauyen, kina zuwa zaki ji mata suna ce miki, "Me kika kawo?"
To kin ga
An zo gurin.
Me aka kawo?
maganan ta ne. Anti Halima, kin san 'yan siyasa
Ai dama ai haka ne, ai in dai kana
Me aka kawo?
su ma
development work
Siyasa ta dagula komai
suna samun
ka sani.
wallahi.
daman cewa su shiga ƙauyuka suna ba da abubuwa.
Saboda duk, yes, siyasa ta dagula komai. Duk abin da kika shiga da shi yanzu, ke ko aikin gwamnatin nan da ake zo a taimaka a ba yara rigakafi da
Akwai wannan.
A wannan dama sai an ba da, ana ba da incentives.
waye, shi kansa yanzu idan ana son yaran, iyayen yaran su yadda, wallahi sai an ba yaran, sai an tafi da alawa.
Sabulu ko da alawa.
A kin ga 1,000 ake bayarwa da ɗan wani abu da wani abu haka dai.
Sai an tafi da yanzu yanzu ai a asibitocin da ake wa yaran rigakafi yanzu, wata ƙungiya tana nan mai zaman kanta ta zo, duk ɗan da aka yi wa rigakafi 1,000 ne. Idan ma kin gama wasu abu, akwai mai 5,000 ma in har ɗanki ya cika duk ƙa'idojin nan.
1,000.
To idan waɗannan ƙungiyoyi masu ba da kuɗi suka tafi kenan, an daina yi,
An daina rigakafi.
To ai
an daina kai yaran, saboda ba wannan kuɗin. Ni ina ganin wallahi illa ce,
Idan bayan Allah suka zo ba za a
ke
wallahi illa ce.
saurare su ba.
ma'aikaciyar lafiya ce, tsaya ki ji ko tsaya ki ji.
Ma'aikaciyar lafiya ce a da ritaya.
Wannan 1,000 ɗayan da kika faɗa, akwai wani baseline da muka akan zero dose da muka yi wata 3 kenan da ya wuce. Akwai matan da suke karɓan 1,000 ɗin nan. Kin ga dai alluran ana yin ta sau ɗaya ne, ko misali measles ana yin ta sau ɗaya ta kyanda. To akwai matan da za ta zo wannan asibitin ai wa ɗan ko 'yar ta karɓi 1,000, ta je wani guri, ta je wani guri, saboda kawai a bata wannan dubu
A masa
Tana
ɗaya ɗin.
alluran?
cutar da ɗan.
Eh, saboda
Kin ga ai ana cutar da ɗa ba
Tana cutar da ɗan.
ai su ba su san illar
To saboda
sani ba.
abun ba.
haka bayar da kuɗin bai da amfani.
Ba su san illa, bai da amfani.
Ba shi da amfani.
Wallahi ni ban
Ba shi da
To kin ga
taɓa goyon
amfani.
kenan yana da mahimmanci.
bayan wannan kuɗin da ake, saboda wannan kuɗin da ita gwamnati ta bar wa'annan ƙungiyoyin suke ba da kuɗi, mu suke cutarwa, da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu masu tasowa, saboda mutanenmu na karkara ba su san illolin wannan abun ba.
Mu suke cutarwa gaskiya. Ƙwarai kuwa.
Su burinsu kawai a ba su.
Ba a sani ba. A ba su.
Wallahi akwai watar da aka bata kuɗi a wani facility na ina gurin da ta tafi, aka yan biyu ne, wallahi kuka ta sa ta tafi ta sai taliya.
To kin gani?
Na aikin ji.
Taliya ta siya, inda miji ta ce da ta
Eh.
Magana tawa ta fito.
za ta sai taliya.
Ba ta ba ma za ta yi kuka ba ma.
Waje maza ba sa ɗaukar nauyinsu, maza ba sa ɗaukar nauyin, sun bar mata da jidali, sun bar mata da hawula'i, sun bar mata cikin masifa. Wallahi tallahi billahi lazi, magidanta ku gyara halayenku.
Gaskiya wasu mazan sai sun gyara.
Billahi lazi in ba duniya akwai lahira, kuma kan mu je kowa sai ya ga sakamakon da Allah zai masa.
Gaskiya.
Haka ne, haka ne.
Wato ni Anti Halima
Saboda wallahi wannan kuɗi da ake bayarwa a asibiti, wallahi tallahi gwamnati ku sa hannu ku soke shi.
To
Wasu kuma daga cikin
Ga kuma
Aisha, ke
ƙalubalen.
shawara.
bara mana shawara ko ta fara.
To ai kin san ni ta inda nake so in shigo ciki sai in dan abu na a shawara shine ma'aikatunmu, ina so in kira wa ma'aikatunmu da hukumominmu da kuma masu hannu da shuni da kuma mu kanmu al'umma.
Don shawara saboda lokaci.
So da kin san ana amfani da mutane ta wannan daman wajen yi musu, wajen cin zarafin mutane.
A gurguje, a gurguje.
A ce an zo baka aiki, ko kina mace kin je neman aiki, ko kana namiji ka je neman aiki. Saboda akwai cases da yawa wanda ma nake bi just of recent na gani har mutanen da suke aiki a harkar 'yan sanda da sojoji da su ma wannan cin zarafin fa bai ba su ba, yana nan a cikin su ashe
Aisha, a gurguje, ɗan lokutan ba yawa saboda kowa ya samu ya magana.
Tabbas.
dumu dumu. To saboda haka saboda haka dan Allah mutane a ji tsoron Allah.
A cikin wannan littafin mata faɗa da 'yan sanda.
In za a ba mutum aiki, in za a taimaki mutum, a daina amfani da wannan damar wajen ci mai zarafi.
Gaskiya ne, gaskiya.
Wallahi in ba wannan duniyan akwai wata duniya.
Gaskiya ne, an tayi.
To a gurguje, shi dai wannan abu dai ruwan dare ne, kuma ruwan dare ne mai gama duniya. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Mu dai burinmu Ubangiji Allah ya kai saƙon nan kunnen da ya kamata, wanda kuma ya ji ya faɗakar da wasu, a wayar da kai, mu sha kan wannan masifa.
Haka. To, Madam
Kuma iyaye sauke
Allah ya kiyaye, kuma a sauke
Dinatu,
hakkin da yake kansu.
haƙƙi.
to bismillah, muna jin naki shawarwarin.
Iyaye maza, ku sauke haƙƙinku.
Gaskiya.
Muna jin naki shawarwari.
Shawari ni dai abin da zan ce, shawara ta ta ƙarshe a kan abin da ya shafi cin zarafi shine idan ka yi wa wani da naka, in ƴan wata kake yi wa ko kuma ɗan wani kake yi wa, tunda kin san ana wa yara maza su ma sosai.
Yana nan tafe. Eh.
Sosai ma.
Su abin da ya sa ban fi jin nasu ba, reporting din har yanzu is weak, ba a fiye reporting ba.
Is weak, babu sosai.
Za a ce ai kai namiji ne kai shiru.
Wallahi da naka Idan kana tunanin ka ɓoye 'yarka, gurin da ka ɓoye ta a nan za a yi mata.
Insha Allah.
Idan kuma kana tunanin 'ya'yanka sun girma, akwai jikokinka.
Haka.
Idan kana tunanin 'ya'yanka ba za su zo neman abin da har za su wannan za a ci zarafinsu ba, da naka duk abin da za ka yi wa wani, Duk abin da za ka yi wani, ka ji tsoron Allah, kai tunanin su waɗanda kake ƙauna da baka so su ma shiga irin wannan halin.
Akwai rana dai da za ta zo dai.
Gaskiya ne.
Kuma in kunne ya ji, jiki ya tsira. To masu kallon mu, a nan za mu naɗe tabarmar shirin. Masu kallon mu, sallama.
To masu kallon mu, da haka muke cewa ku kasance tare da mu a wani makon insha Allah in Allah ya kai mu.
To jama'a, bisalam.
Zinatu.
To sai Allah ya ƙara saduwa alkhairi.
Yawwa.
To mu kuma a madadin wanda suka taimaka wannan shiri zo ga akwatunan talabijin ɗinku, da shugaban shirin, da dukkan wanda ya sa hannu, da kuma mai ba da umarni, muke ce muku sai wani satin insha Allah.
Bisalam.
Bisalam.